Kamfani, sai kuma ɗan takaitaccen tarihin kamfanin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Shamsuddin Magaji Yahaya. An haife ni a unguwar Ɗandawo. Wannan harkar kasuwanci kike gani, wannan kamfani da Allah ya sa mana albarka, nake wannan faɗi tashi a ciki, nake wannan tafiye-tafiye. Asali sana'ar dai kusan gadatta ma dai zamu ce maka.
Ya sunan kamfanin?
Kamfani na sunansa Shamak General Spices and Nuts Limited. Kamfani ne wanda ya fice wajen shigo da kayayyaki irin ɓangaren kayan spices da ɓangaren magunguna wanda yake ɓangaren Islamic chemist da kuma irin kayayyaki kamar irin na noma haka. Wanda yake wani abun seed ne, wani abun nut ne, wani abun kuma ɓangare ne na spices, wani abun kuma ma herbs ne, ganye ne wanda za a yi ake amfani da shi wajen sarrafa wani girki, wani magani.
Idan muka juya ga tarihin kafuwar wannan kamfani, ya za ka ɗan bayar mu a taƙaice? Kamar zai kai shekara nawa da kafuwa, kuma da yaya aka fara?
Eh, gaskiya wannan kamfani dai aƙalla ya kai shekara kusan 23 zuwa da 4 da fara shi. Kuma ba mun fara shi bane a nan kasuwar. Yanzu haka muna kasuwar Kurmi, duk mafi yawanci branches ɗin mu suna nan cikin kasuwar Kurmi. Mun fara shi ne tun a kasuwar Ƙofar Wambai. San komai lamari na Allah, komai na juyawa. Yau idan kana harka a nan, idan Allah ya zaman ka a nan ya ƙare, sai ka koma wani ɓangaren.
To bayan nan ɗin da Ƙofar Wambai, yanzu yana nan na Ƙofar Wambai?
Na Ƙofar Wambai yana nan.
Su kenan irin branch ɗin ku?
Eh, muna da branch a kasuwar Ƙofar Wambai kamar guda uku haka. Sannan na kuma alhamdulillah kasuwar Kurmi muna da kamar guda shida haka.
Masha Allah. To za mu so mu ji aikace-aikacen wannan kamfanin. Kamar abubuwan da ake siyarwa.
Eh, a nan kamfani duk da abin da ya kama kamar irin su kanumfari, irin su masoro, akwai kayayyaki da yawa wanda yake wani abun mutane sun fi saninsa, kamar tunda wani abun namu ne, wani abun na Larabawa ne, wani abun kuma na Indiya ne suke nomansa, wani abun ma na Turawa ne. Da haka sunayen wani abun ma in ka faɗi sunansa da Hausa, mutane ma ba za su gane shi ba, san shi ba ne, sai ka faɗa musu sunansa da Turanci. Kamar kin ga yanzu muna sai da cloves, irin su kanumfari, su citta kuma kowa ya san ta, ginger, irin su tafarnuwa, garlic, su nutmeg, su fennel seed, cumin, star anise, cinnamon, da irin su cardamom, su abubuwa da suke irin su aniseed, su marjoram leaves, su oregano, su bay leaf. Duk kayayyaki ne wanda yake kayayyaki ne na girki haka. Wasu kuma abubuwa ake magunguna da su.
Waɗannan nau'ikan kaya da ka lissafo, ka ce kamfanin nan ya ɗau tsawon kusan shekaru 20 da kafuwa ko?
Ya wuce shekara 20.
Ya ma haura. Ya za ka kwatanta a zamanin baya wannan shekarun da kuma yanzu?
Gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah.
To akwai ɓangaren ci gaba fa?
A ɓangaren ci gaba an samu ci gaba.
Zamani.
Saboda kamfaninmu bai tsaya iyakacin kawai iya abin da ya sani ba. Kullum muna faɗaɗa bincike da kuma samo wasu kayayyakin wanda za a haɗa ɓangaren girkin ne, wasu kuma ɓangaren magunguna ne haka na gargajiya, wani abun ma ɓangaren shayi ne haka za su yi amfani da shi. Muna ƙara bincike wajen ƙara samo su. Dan da idan an ce kamar irin masu da spices ko ɓangaren masu kayan ƙanshi, abu kamar guda huɗu zuwa biyar za a lissafa miki. In an ce citta, aka ce kanumfari, aka ce masoro, sai a ce tafarnuwa ko a ce gyaɗar ƙanshi. Daga an faɗa miki wannan an gama. To yanzu ka an wuce wannan layi. Kayayyaki ne aƙalla sun kai kusan kala 50 ko 50 da wani abu wanda ake tasarrufi. Kuma idan an tashi neman su wurin dai masu spices ɗin da wajen mu za a zo.
To wannan kamfani mai albarka, kamar mutane nawa ne suka ta'allaka da shi? Ya kake kallon tasirin wannan kasuwanci da kuke yi na kayan ƙamshi da sauran kayayyakin Islamic wajen ita kanta samarwa da Najeriya ci gaba ta hanyar rage mata matasa masu zaman kashe wando da sauransu?
Eh, gaskiya alhamdulillah, dan akwai mutane aƙalla mun kai kusan mu 30 da wani abu ko kusan 40 wanda muke aiki a ƙarƙashin wannan kamfani. Kuma sannan mu abin da za mu roƙi gwamnati game da irin wannan harka tamu, wanda yake mu 'yan kasuwa ne. Duk wani abu idan aka ce za a shigo da shi daga Najeriya, in ko wanda ya ɗauki dukiyarsa ya sa ya siyo kaya, bai zo hannunsa da sauƙi ba. To magana fa ta gaskiya, komai akan talaka yake ƙarewa. Ba wuce naira miliyan 6, miliyan 6 ɗin wani abu lokacin da muka fara. Bai ma kai ba. Amma yanzu kusan miliyan 20 ake magana. Kuma kin ga akan talaka yake. Kuma muna da branch a kasuwar Ƙofar Wambai, layin 'yan kabeji. Duk wanda aka ce ya bi nan ABB opposite Access Bank, akwai layi a nan kasuwa, layin 'yan kabeji akwai branch ɗin. Sannan kuma nan kasuwar Kurmi, kowa aka ce gidan Jili ko aka ce Shamak Spices, insha Allah za a kawo shi. Sannan kuma ɓangaren siya da siyarwa, Akwai lambar waya da muke amfani da ita, muke WhatsApp da ita, waɗanda kuma kira ne kawai ake yi. Akwai 080, akwai 60 84 10 11. Wannan ita ce layin mu na WhatsApp. Akwai layin na kira kuma 070 60 59 30 11. Sannan akwai ɗaya layin na kira shi kuma 080 99 96 06 26.
Masha Allah.
Wannan su ne layukan mu guda uku. Sannan kuma akwai, ko da mutum zai saka saƙo ta mail, akwai wanda muke amfani da shi, shamaxspicesLtd@gmail.com. Wannan shi ne muke amfani da su.
Masha Allah, me za ka rufe mana tabarman shirin da shi, musamman na yadda kuke fatan ganin kamfanin ku shekaru ƙalilan masu zuwa?
To alhamdulillah, sai dai mai Allah godiya a hakan ma da muka tsinci kanmu. Amma duk wata nasara, nasara ce tana daga biyayya ga iyaye. To wannan dai gaskiya shine nasarar mu. In dai mutum ya yi biyayya, to in Allah da zai kai mataki abinda ma baya tunani.
Masha Allah. Allah ya
Amin ya Allah.
To masu kallon mu da kuma sauraron mu, kun ji yadda tattaunawa mu ta kasance a cikin wannan katafaren kamfani da ake samar da dukkanin nau'in kayan ƙamshi da ake gabatar da girki da su. Dukkanin wasu nau'ikan girke-girke da kuka ji ya bayyana a cikin wannan hira da muka yi da shi, akwai kayan ƙanshin da ake amfani da shi domin sawa a wannan girki da kuma shayi, sannan akwai su ɓangaren kayayyaki na Islamic, magunguna da sauransu. Duk wanda ya zo ya ƙulla alaƙa da wannan kamfani, da yardar Allah zai yi murmushi kuma zai samu biyan buƙata. Da fatan za ku garzayo, ga lambobin waya nan, ga kuma email nan da aka sa ga duk mai buƙata ya saka saƙo ko kuma ya nemi wata oda da za a kai mishi kayan shi a duk ƙasar da yake, kuma da adadin kayan da yake so zai samu cikin ikon Allah. Sai mun ji daga gare ku.
Ni dai sunana Muhammadu Awal Yaro. Da na yi aiki a ma'aikatar shari'a. To yanzu kuma Allah da ikonsa gashi Allah ya dawo da ni harkar kasuwanci nan kasuwar Kurmi. To abin da ya bani sha'awa, tun ina aiki dai ina tunani, ina ganin yadda wasu suke fama in sun bar aikin nan suna shiga wani hali da sauransu. To ya kama a lokacin ya zama cewa ina wa kaina faɗa, ina tunanin me zan yi, me zan yi. To sai Allah ya haɗa ni da kuma ɗani a wajena wanda shi ne kamar jagora yake da wannan kamfani na Shamak, wannan na spices, na kayayyaki iri daban-daban na kayan abinci da yake ya oda ya kuma a siyar ga shaguna nan da komai. To Allah ya haɗa ni da shi, kuma Allah da ikonsa da na bar aikin, da yake mutumin kirki ne. Eh, yana da kirki ga amana da komai, ya ja ni. Alhamdulillah, kuma gashi muna tare ana yi, ana samu, kuma ana samun ci gaba da sauransu. Alhamdulillah.